أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبيه الذي اصطفى، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala a yau muna tafe da wani muhimmin albishir ga dukkanin al'ummar mutanen Najeriya da ma waɗanda ke muka da su irin su ƙasar Nijar, Chadi da sauran ƙasashe waɗanda ayyukan ta'addanci yake addabar su. Duk da yake na san wasu za su iya cewa me alaƙar abin da zan faɗa na albishir da wa'incan ƙasashe, musamman bayan na ambata. To amma kuma ai mun san cewa addinin Musulunci, addini ya nuna mana cewa duk abin da ya shafi wani ɗan musulmi to ya shafi kowa. Duk abin da ya shafi kowane musulmi, duk abin da ya samu musulmin Nijar to shine ya shafi musulmin Najeriya, wanda ya shafi na Najeriya shine ya shafi na Nijar. Gaba ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya ne, addini ɗaya ne, ‘ya'yan Annabi Adam ne, yare ɗaya ne, ƙabila ɗaya ne, ƙasa ɗaya ce. A rabawa aka yi daga Turawan mulkin mallaka suka raba a waɗannan ƙasashe gida biyu, amma da asali ma ƙasa ɗaya ce. Almuhim, abin da nake so in kai gare shi shine wannan albishir mai daɗi ga dukkan al'ummar wannan ƙasar da sauran al'ummar musulmai baki ɗaya. An samu rahoto daga rundunar sojojin Najeriya cewa ga wani saƙo muhimmi cewa muna yi wa 'yan Najeriya godiya da irin addu'o'in da suke mana da fatan alkhairi dare da rana. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun yi shiri a inda muka ambaci cewa suna neman addu'a sosai daga gare mu, a kasancewar mun faɗi cewa da yawa daga cikin sojojin ƙasar nan musulmai ne 'yan uwanmu, waɗanda ma kuma suke kiristoci su ma dai sun yi imani da cewa akwai wani Allah wanda in an roƙe shi yake amsa addu'a, shine Ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai. Duk da ke mun saba da kiristoci a aƙida, suna da ra'ayin cewa Isa ɗa ne na Allah, mu kuma muna da aƙidar cewa Allah ba shi da ɗa. To amma dai da mu musulmai da su kiristoci mun haɗu akan cewa akwai Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai. A wannan Allah ɗin in an roƙe shi yana amsa addu'a. To suna nema da a yi musu addu'a, sawa'un waɗanda za su yi addu'ar musulmai ne ko kuwa kiristoci ne. Sun dai nema cewa a tsaya haikan wajen yi musu addu'a domin cin nasara akan abokan gaba. To daga nan sai suke cewa duk wanda ya ga wani abu ya faru na ta'addanci, to ku yi ƙoƙari ku sanar da rundunar sojojin Najeriya cikin gaggawa ta hanyar lambobin da muka rubuta, kar ku ɓata lokaci. Muna kira zuwa ga 'yan Najeriya da babbar murya, duk wanda ya ga ɗaya daga cikin jami'an tsaron Najeriya ya aikata wani abu na rashin gaskiya ko cin amana, to ku yi ƙoƙari ku sanar da rundunar sojojin Najeriya ta wannan hanyar. To daga nan ne suka faɗi waɗannan lambobi waɗanda za mu ambata a ƙasa, waɗanda da su ne za a iya kiran rundunar sojojin Najeriya ta ƙasa kai tsaye. Za a iya kiran su a kai musu ƙorafi. Wato suna nufin a yankin da kake ta yi wani abu ya faru muhimmi na ainihin wato ko da ya shafi ta'addanci wanda yake wa ƙasa barazana, to abin da ya kamata ku yi shine ku gaggauta ɗaukar waɗannan lambobi, ku nemo waɗannan lambobi, ku kira su, ku sanar da su. Misali, kuka ga wani abu ya faru na ainihin wato satar ɗalibai ko kai hari wani gari ko dai wani abu makamancin haka wanda yake barazana, barazana ne ga tsaron ƙasa, a gaggauta kiran waɗannan lambobi a sanar da su. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Bari mu karanta waɗannan lambobi da suka bada, kuma yana da kyau a samu biro da takarda a rubuce su, sannan kuma a yaɗa wannan saƙon kamar yadda suka nema a yaɗa shi ya kai ko'ina na sassan Najeriya. Wannan yana nuna muku cewa manufarsu shine kawo zaman lafiya a Najeriya, kuma wannan wani tsari ne wanda na bayan su ba su zo da shi ba, to ku su kuma suka zo da shi. Suna iya sakin wani saƙo online, kowa ma zai iya gani, wanda hakan yake nuna maka cewa eh, lallai ne an ɗauko shirin ganin ƙarshen ayyukan ta'addanci a ƙasar mu Najeriya. Na ɗaya shine sun ba da lambar WhatsApp wacce za a iya aika musu da saƙo kai tsaye ta cikin WhatsApp, sawa'un kira ne ta WhatsApp ɗin, voice note ne, hotuna ne, bidiyo ne, duk wani saƙo dai za ku iya aika ta waɗannan lambobi kamar da kuke gani ga su nan a rubuce a ƙasa. Su ne lambobin WhatsApp a 070 17 222 225, sai 090 a 6000 5290. Waɗannan su ne lambobin. Sai kuma lambobin da suka shafi saƙo ta messages, su ma ga su kamar haka: 08099900131. Sai kuma lamba ta biyu 08077444303.
To, waɗannan su ne lambobin da za ku iya aika musu da saƙonni da na ga ba su ba da damar a kira ta waɗannan lambobin ba, amma dai ana iya aika saƙo kai tsaye ta ciki ko dai ta WhatsApp ko ta messages. Amma idan lambar kira ce, ga lambar da za ku iya kiran su emergency, ga ta nan a ƙasa, 193. Da haka waɗannan su ne hanyoyin da suka rubuta, kuma sun nemi da a yaɗa kamar da na ambata muku. Ku isar da wannan saƙon wannan channel namu mai albarka ya kawo muku, ku yi sharing ɗin wannan bidiyon, ku tuttura a groups na WhatsApp a buɗe a gani, sannan ku tuttura a wasu groups na Facebook, duk inda kuke gani dai yan uwa da abokan arziki, ku tura musu wannan link ɗin na wannan channel ɗin su shiga su kalli wannan shirin, su ainihin wato ku ɗauki waɗannan saƙonni. Baya ga haka, sun nemi da a tura musu bidiyo ɗin abin da yake faruwa, wato in ka ga wani abu yana faruwa a yankin ka wanda ya kamata ka sanar da sojoji, don ba kowane shirme ya kamata a tura musu ba. Kar wani abu yana faruwa na wata rigima a unguwarku karama wacce wala Allah 'yan sanda ne maganinta, wataƙila ma rigimar da ta yiwu ba ma sai 'yan sanda ba, mutanen unguwa suna iya magancewa. Kamar misali wani ƙaramin faɗa ne tsakanin wani makwabci da makwabci, kuna iya musu sulhu. To, duk irin waɗannan ƙananan abubuwan kaga zai zama kamar izgili ne ka ce zaka kira wannan namba ɗin. Da haka dole mu ɗauki wannan abun a matsayin muhimmin abu, ya zama da duk abin da za mu tura a wannan shafi da suka bamu na WhatsApp ko wancan kafa ta aika saƙo na message ko kuma kira, ya zama abu ne muhimmi da in sun gani za su ba mu ɗauki, za su taimaka mana. Mu sani cewa idan muka ainihin wato tura musu abin, muka fiye tura shirme ko muka fiye kiransa akan abin da yake shiririta ne, to ko da muhimmin abu ya zo, in mun kira ba za su ba shi kulawa ba, don ba su san za su cewa shi ma ɗin shiririta ne. Da haka a kiyaye yin wasa da wannan hanyoyin. Ka sani cewa yin wasa da su kamar yin wasa da lafiyarka da rayuwarka da ta matanka da iyalinka ce da al'ummarka gaba ɗaya. Da haka a kiyaye amana, a aika musu abin da yake shine muhimmin abin da zai taimaka wajen sojojin su zo haikan su ga cewa ya dace su zo su murƙushe wannan aiki na ta'addanci. To, suke cewa kar ku ɓata lokaci, ku yi ƙoƙari ku yi bidiyon abin da ke faruwa, ko rikodin ɗin murya, ko ku ɗauko photos ku turo mana ta WhatsApp tare da sanar da mu wurin da abin ya faru. Domin kiyaye abin da muka ambata muku a baya, sai suke cewa idan ba tare da dalili ba kada ku kira, kada ku yi message, kada ku tura mana da sako ta WhatsApp. Dole sai idan da babban dalili sannan ne za ku tuntuɓe mu. To, kun ji abin da muka faɗi a baya sun faɗa, da haka wajibi ne a kiyaye. Mu sani wasa da wannan kafar wasa ne da tsaron Najeriya. Sannan ka sani in takamar ka izgili ko wasa, to za su iya zuwa su kama ka a duk inda kake, domin duk wanda zai aika sako ta wannan hanyar, kowaye shi, sawa'un kira kai ko message ka aika, ka sani cewa za a iya ganin ka a duk inda kake in ma takamaka kai tsokana. Da haka ka tabbatar da cewa gaskiya ce abin da ka tura, abu ne da ya faru, muhimmin abu ne, babban abu ne wanda ya kamata a ce sojoji sun yi gaggawar a kai ɗauki domin murƙushe wannan abu. To yan uwa, wannan shine albishir ɗin da nake tafa da shi a yau. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya taimaki jami'an tsaronmu na Najeriya, sojoji da 'yan sanda da sauransu, akan dukkan wani ɗan ta'adda mai tada zaune tsaye. Muna roƙon Allah ya azurta ƙasarmu da lafiya da zama lafiya.
In kana kishin musulunci ko kana kishin mutanenka na arewa ko kana kishin Najeriya, ka zama cikin waɗanda za su yaɗa wannan saƙo saboda waɗanda ya kamata su ɗau mataki. Ya jama'a, ku kalli abin da muke ciki. 'Ya'yan al'umma ba adadi sun zama mayunwata, mabarata, mabukata. Ina masu mulkin ƙasar nan? Ina 'yan siyasanmu? Wai ina masu kuɗin ƙasar nan? Ina malaman ƙasar nan? Ina sarakunanmu? Ina masu faɗa a ji? Duk al'ummar da take da wannan tana zaune ne akan abin da ake kira time bomb. Wallahi ran da ya fashi, ƙasar nan ba za ta zaune ba. Maza maza, idan kuna kishin musulunci, yaran nan musulmai ne. In kuna kishin arewa, yaran nan 'yan arewa ne. In kuna kishin Najeriya, yaran nan 'yan Najeriya ne. In kuna kishin bil'adama, yaran nan 'ya'yan Adamu ne, ba dabbobi ba ne. Da wani dalili za ku bari su shiga wannan hali?
Allah wadaran naka ya lalace. Duk wanda bai yi wani abu akan wayannan yara ba, wallahi ya zalunci al'umma. Daga 'yan siyasanmu, shugabanninmu, masu ci da gumin arewa, masu ci da gumin musulunci, masu cewa zaɓensu musulunci ne, da waɗanda suke tallansu, da waɗanda suke ɗaure musu gindi, wallahi ku yi wani abu akan wayannan yara. In ba haka ba, wallahi wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyayi wata fitina wacce in ta taso, wallahi ba za ta shafi waɗanda suka yi zaluncin kaɗai ba. Waɗannan yara in suka girma a haka, me kuke nema su zama? Me za su zama a ƙasan nan? Ba bala'i ba ne ga al'umma yara su tashi a cikin wannan yanayi, akan ɗan loma tuwo taro kwabo a dinga jera mutane sama da 1000 akan titi suna layi a wannan ƙasar? Allah ya sauke.